Bismillahir Rahmanir Rahim da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Zaiba, kashi na 7. Yayi Ado, bana jin daɗin duniyan nan, ka gani na rasa me yake damuna. Zargin da nake anya ba wani aljani na cuta bai ke ɗaukar fansa da muna na mafarkai. Ni ba wata boka ba, amma in na kwanta sai ne ta wasu mafarkai, kuma sai ka ga mafarkan suna ƙoƙarin zama gas. Dakatar da ita da sauri, haba ƙanwata, ki shiru haka, kada ki bari zancen ya miki tasiri. Kin san yana daga cikin nuna shi ɗan na son halakar da kai, yake nuna maka gaibu. Kai kuma daga zarar ka yadda da hakan sai ga ya zama gaskiya. Dago kai ta yi da sauri, tabbatar mata da ɗaga kansa. Haka ne ƙanwata. Wai ma in zaki kwanta ba ki addu'a? Ina yi, wani zubin mantawa ne ki bacci ya kwashe ni. Shi yasa sakaci kike da addu'a ƙanwata. Ki dage sosai, yanzu abubuwan ne sun sauya. Dole sai mutum na taka tsantsan da kuma dagewa da addu'a, kin ji? Sannan ki bar tunanin mafarkin ki zai tasiri da abin da kika gani har ya tabbata. A jiya zuciyarta tana jin daɗin maganganun yayanta. Shiru tai tana sauraron yaya Ado zuciyarta a karye. Cikin sanyin murya da lallashi yake magana. Duk lokacin da kika yi mafarkin da ya firgita ki ko ya baki tsoro, sai ki yi addu'a ki nemi tsari wajen Allah daga sharrin mafarkin, sannan ki sake wajen kwanciya kuma kada ki faɗa wa kowa. Ki sa a ranki sharrin sheɗan ne, ba wanda ya san gaibu sai Allah. Gyaɗa kanta tai tana jin gamsuwa na shigar ta. Ki dage da karatun Alkur'ani da azkar, sadaka duk suna maganin masifa. Wai me yasa kuka daina zuwa Islamiyya ne? Shiru tai tana tuna yaushe rabanta da zuwa. Ba za ta iya tuna wani ƙwaƙƙwaran dalili guda ɗaya ba. Fitar da iska yana jin takaicin halin 'yan gidansu. Ya zama dole gobe gobe nan na mai da ku Islamiyya, dan sha'anin gidan mu har da rashin ilimin addini. Ki kalli yadda unguwa kowa ya rena mu, ya rena tarbiyyar mu, ba mai faɗin mu da abin arziki. Abin da ya faru yau yana ɗaya daga cikin rashin ilimin addini. Dan mai ilimi ba zai abin da Afnan ta yi ba. Ya so sa mata inda yake mata ƙaiƙayi, farin ciki ta ji a ranta, dan ita kanta tana neman hanyar da za a ce yau duniya ta daina zargin sa akan rashin tarbiyya. Haka ne yaya Ado, ni ma ina ganin hakan ya dace kai. Sai dai ka san in ba kai da kanka ka tara mu kai mana zancen ba, bai zama lalle su koma ba ko da ko baba ne. Sai da ya sauke numfashi ya jinjina maganar ta. Su kenan kuma yabin su ba sa gani da gashi? Abin da ke damunsa dukkan su mata ne, bai san ta yadda za a yi su samu mazajen aure ba, dan ba namijin da zai tarwa kansa a rada da ka. Ita ma Jisra na sanya mata magana yana kuma tunanin ta inda zai fara. Shi kansa ya san ba asarar da take aikata tara musu samari kullum a ƙofar gida ba. Gidansu ya zama dandalin samarinta. Duk da ya san ba wani aikata ashasha take ba, ya zama dole ya tufkar hanci ko dan tsira da mutuncinsu. Duk da dai ba wani sauran mutunci da ya rage wanda ake ganin sa da shi a cikin unguwar. Kada ki damu da wannan, ni da kaina zan musu magana. Tun daga kan Ummi har ya gobe su shirya Islamiyya za su koma. Wataƙila haka ya zama sanadiyar shiryuwarsu. Miƙewa ta cikin jin daɗi, haka ne yaya Ado, Allah ya taimaka, na gode sosai. Kallon ta yi cikin ransa yana tausaya mata da kuma nuna alhinin rashin dacen uwa da ta yi. Banda Asabe bai taɓa ganin macen da ke tura ‘yarta gantali kawai don ta samu musu masu gidan rana ba. Tana shiga ta same su dukkan su a ɗaki, su fina ta kwararo hira, hirar rabinta a sharce da tsine-tsine. Zama dai tana jin farin ciki a ranta na cewa wata rana ‘yan uwanta za su daina wannan al'adar, su mai da zagi babban zunubi har Allah ya taimake su su daina. Kin san Allah Ummi, wallahi tsabzan ci uwar babarsa, ko da zaki ne masa wankin ban ɗakin amarya. Bata bashi ya kai ƙarshen zancen shi ba ta katse shi da sauri. Yayi Ado ya ce na faɗa muku gobe kowa ya shirya Islamiyya za a maida mu. Zara ido suka yi dukkan su, kamar haɗin baki suka kwashe da dariya suna mata kallon wacce ta zare. Mamaki da ta kalle su ɗaya bayan ɗaya tana son jin ba'asin dariyar, duk ta san tsabar iskancin su ne. Ikon Allah, namiji da suna Hajara, Islamiyya ni dan Asabe, wai in kana da sauran kwana a duniya zaka ji ran da ungulu za ta haifi zomo. Wata dariya suka kare saboda karin magana da su fiye. Ummi da ke fifita da mushi ta ajiye sa tana dariya. Ni abin ma sai ka ce a fim, da girman dan Allah za a gama gode gode a ce Islamiyya? Haba, sai ka ce wasu ƙananan yara. Su biya amshi da, oh, ashe ba ni kaɗai ke jinjina abin ba. Shi fa ya adan nan wani zubin in ya aikata abu sai ka ce bai je class ba. Balle har a yi tunanin ya soke digiri. Banda dai abi irin nasa me za mu je kuma mu yi a Islamiyya kamar masu neman gafara. Dan fiƙi wannan da hadisan nan duk mun tsakuri rabon mu. Karatun sallan nan duk mun iya, ba a magana kuma alwala. To kuma menene neman wani fi'ili sai mun koma? Yanzu ba abin ka ce lalabe ya ce zai maka tofin alatsi ne. Ni ka mai baki na ya babban yatsa na. Ba zan ce ba balle ya sauke gabjejin jikinsa a kaina. Islamiyya sai mu je tunda ko an saka sai ka ga damar zuwa. Baby ce da katse shi. Tsakani da Allah me laifin gyara kayanka? Ni ban ga aibin hakan ba. Dan gaskiya muna buƙatar zuwa Islamiyyar. Sai a lokacin Jasar ta yi magana saboda ƙarfin gwiwa da ta samu daga wajen baby. Ni ma abin da na gani kenan anti baby. Shi ilimin addini kullum so ake aita neman sa kamar ba gobe. Wani banzan kallo abin nan ta watsa mata. Zargi na ke kika ba shi shawarar nan ko? Zagida da ke karatun Nobel ta ajiye wayar. Fi'ili irin na yaya Ado sai an ba shi shawara? Zancen bai wuce abu ɗaya ba. Ta yiwu ka tobar da Afnan ɗazu ta yi ne ya yanke shawarar mu koma. Kuma samu ta irin da za mu sassauta wa manyan mu. Da sauri Sufi ya ce, tabbas kuwa Sagira, duk da ina miki kallon wasu rere wani zubin kanki na kawo haske. Abinda Afnan da ya ko shirin fim babu producer da zai haska shi. Dan jahilcin ya zarce jahiliya ya shige jakarniya. Allah ya mana tsari da aikata abin da na sani. Shiru dukkansu suka yi don kowa tsoron magana yake saboda kar abin ya zame musu zafi. Wajen ƙarfe 3 ya ce su fito, duk sun sha manyan hijabai. Ummi da Sufi sai dariyar ƙasa ƙasa suke suna ƙananan surutai. Haka ya tasa su a gaba har makarantar Islamiyyar da ke bayan layinsu.
Bayan ya musu rijista, aka musu interview gaba ɗaya, aka saka sa aji ɗaya aji biyar. A gaban su wani malami, Malam Shamsu, yake ta jibga 'yan mata. Duk da makarantar ba su da ajujuwa, ƙofar gidajen mutane ake karatu. Ran Sufi a ɓace ce, Allah wadai da wannan abu. Dan shi a ganin sa tsabu zubo da 'yan matan kima ne a ita jibgar su akan titi da sunan wai sun yi latti. Bayan an tashi sun taho, Sufi yake zagin Malam Shamsu, wai ba shi da mutunci. Katse shi Jasara ta yi, "Ku je gida, ni zan je wajen Malam Bashir tela na karɓo ɗinki na." Da sauri Sufi ya ce, "Ku je, za mu taho, Zara ka zai ba wajen telan nan mara mutunci. Kayan sun fota da bashi, wallahi muka je sai na watse shi." A'a yayi Sufi, dan Allah kada ka tara mana mutane a wajen. Ka san fa bakin titi ne, ba wuya mutane. Tana magana ne cikin damuwa. Ke Salaha, ba sai kin ce Allah ba, ya ci darajarki. Da sai na masa fuskar gashin zakara. Wucewa suka yi, su kuma su Ummi suka miƙe hanyar zuwa gida. Wajen telan suka je, sai da ya bata musu lokaci akan su yi haƙuri. A gaban su ya kalmashe dan kwali da siket. Suka taho gab da za su shiga layin su, suka hango Afnan ta fito daga shagon Malam Sadi. A kiɗa Sufi ya ce, "Na shiga uku, me zan gani? Zai bakin gafa, Afi ce ta fito daga wajen Malam Sadi. Kadda ya ce momi ce ta aiko ta. Anya kuwa, gaskiya momi ba ta kula wancan malamin saboda an ce kwarto ne." Jikin Jasara ban da rawa ba abin da yake. Me yarinyar take son mai da kanta, wace 'yar rayuwa take son ɗorawa kanta? Kallon kallo suka yi wa junansu. Ta bai baki Afnan ta yi bayan ta musu kallon raini ta watsar. Cikin bakin ciki Sufi ya ce, "Afnan, me kake wajen kwartan malamin nan?" Kamar ba za ta tanka ba, cike daga tara ta ce, "Shafa ka ji." Cikin kulwa da harara ya ce, "Kadda momi ce ta aiko ki." Wani kallon ta watsa masa ta cuno baki. Bukatar kaina ce ta kawo, dan ba mumi ce kaɗai mai matsala ba, ni ma ina da ita, dan tawa ta shallake ta ta. Zai ƙara magana Jasara ta ja hannunsa da sauri. Cika na zai ba na cikan uban yarinyar nan. Haba, akan me zan cika ku raba hali a titi kowa na kallon ku? Ka ƙyale ta kawai, yaran take ɗawainiya da ita, wata ran za ta daina. Jikinsa a sanye ya ce, "Cika ni to kin ga ko? Kin ga abin da nake ji wa momi? Gashi nan tun kan aje ko ina Afnan ta fara ganin rashin aibin bin bokaye. Ki ga fa kamar Afnan har tana da buƙatar da za ta kai ta wurin malami. Share ta kawai Sufi, wata ran sai labari. Kada ka so mu tunanin faɗa wa momi dan ba za ta fahimce ka ba, saboda duk zani ce ta tadda mu je mu." A haka suka je gida zuciyoyinsu cike da alhini saboda abin da suke ganin Afnan ta tsoro da shi, wanda suke ganin duk so mun taɓin gadon momin su kawai take. Washe gari suka shirya, zaman jiran bebi yasa suka makara. Akan hanyar su ta zuwa su fike musu shirin Allah ya sa ba su yi latti ba. Dan yanda yake jin kansa, muddin Malam Shamsu ya ce zai dake sa sai ya rama. Cikin su ba wanda ya ɗau zancen da muhimmanci, dan sun san halin Sufi cikakken dan kuri ne da cika baki. Tun daga nesa suka hango yadda Malam Shamsu ke dukan ƴan mata da dorina, gaba ɗayansu hankalinsu ya tashi. Ummi ta zaro ido cike da damuwa. Da girma na yanzu a ce wannan kutattun malamin zai zuba min bulala hannunsa? Gaskiya ya ado bai ba. Ni da nake NCE a ce yanzu ban wuce duka ba. Baby da abin ya tsuma ta da bata mamaki ta sauke numfashi. Ni ma mamaki nake. Jifa yadda yake kai dukan kamar yana faɗa da maƙiyansa. Sai gida ta gaba tana mita, dan Allah ku zo mu je don ubansa malamin ya kashe mu. Shege mai buɗaɗɗiyar ƙiya. Zagin da Sigida ta yi wa malamin ne ya ɓata waje sararai ta tanka. Haba Sigida, me na zagin sa kuma? Da mamaki ta waigo, au, wai dan Allah zagin sa ne? Dariya Sufi yayi, saboda zagin ya bi jinin jiki ina zaki gane kin yi, kanwan mai digiri. Wani banzan kallo malamin ki musu mai cike da harara. Cikin ka wasu murya yayi magana. A cikin dokokin makaranta ba a karanta muku lokacin da ake fara karatu ba? Daga zuwan ku je har kun nuna ba za ku doka ba kun fara latti. To za a yi muku hukuncin da ya dace. Gaba ɗayansu sai da cikin su ya ɗori ruwa saboda duka ba sabon su ba ne. Bulala malamin ya ɗaga, sai gida da ke a farko ya shauɗa mata ɗaya. Ta gantsare saboda azabar da ta ji har cikin kwakwalwarta, wani ihu ta saki da ƙarfi ta yi baya. Da sauri ya biyo ta ya ƙara mata uku a jere, shemewa ta yi a wajen tana ihu, dan bulala ba ƙaramin shiga ta yi wa jikinta ba. Ihun ta ya sa gaba ɗayan ɗaliban kallon sa har da ɗaiɗaikun mutane masu wucewa. Takaici ne ya cika Jasra, dan ita san bata ga abin yi wa wannan ihun ba, tunda ba raba ta da ranta zai yi ba. Cikin jarumta ta yi ta maza ta miƙo masa nata hannun, ya daddage ya zuba mata ɗaya ta shanye, duk da ta ji tsananin zafin dukan, dan sai da ta ji hankalinta na ƙoƙarin barin jikinta. Bata gama jin zafin waccan ba ya ƙara mata wata. Tuni ta durƙushe a gwiwoyinta tana numfashin wahala. Nan da nan hannunta ya tashi abinka da farar fata. Ƙara mata ta ukun yayi, hawayen da bata sanya aka yi ba suka tsiyayu. Zai ƙara mata ta huɗu Sufi ya kukan kura ya sa hannunsa ya tare, wani shegen zafi ya ratsa shi. Wani irin zagi ba tare da ya san yayi ba. Cikin zafi da takeici ya ce, "Wannan mugunta ce, kana kallon yadda fata hannunta ta yi, amma ƙoƙarin ci gaba kake dan zalunci? Fasa mata hannun kake ƙoƙarin yi?" Bai gama zancen ba Malam Shamsu ya fusata ya fusgo bulalar. Maimakon bulalar kawai ta biyo shi sai ta haɗa hadda Sufin saboda ƙarfin jan bulalar da ya yi. A tsorace Sufi ya ja baya saboda gudun kada ya ƙara masa wata. Cikin murya gargaɗi da umarni ya ce, "Dakata mara kunya ƙaramin ɗan iska, ni kake faɗawa haka? Tabbas muna da labarin ku. Mun san baku da kunya baku da tarbiyya." Ummi ce ta dakatar da shi ranta a ɓace. "Saurara Shamsu, me ya kawo magana aibata gidanmu? Dan kawai ya faɗa maka gaskiya, to ya ishe ka. Kai haka kana da bakin aibata wasu?" Sufi ya tare ta da ɗan rainin wayo ba, kai ma muna da labarin ka. Ba abin da ba mu sani ba. Har lalibe ƴan mata kake duk mun sani. Wallahi kace zaka aibata mu za mu sa almakashi mu maka askin kwal'uwar daka. A fusace Malam Shamsu ya kawo masa duka da bulalarsa, da sauri Sufi ya goce. Cikin ɗaga murya Malam Shamsu ya ce, "Ku je an kore ku, sai kun zo da iyayenku." Miƙewa sa gida ta cikin kuka, cin zafin dukan take kamar yanzu aka yi mata. Wani irin yanayi na raɗaɗi take magana. "Allah ya isa mugu azzalimi, insha Allah sai Allah ya saka mu. Daga shigowa makarantar jeje da mugunta za a fasa min fata." Sufi ne dakatar da ita. "Ku tashi mu je, akwai makarantu da yawa a gari."
Haka suka tafi suna zagin Malam Shamsu yana zagin su. Daidai wajen da za su yi kwana Bibi ta kula da hannun Jasara ya fashe ta ƙwalla ƙara. Ya fasa mata hannu, wallahi ya fasa wa zai ba hannu. A tsorace suka kalli hannun, wani ɗan mitsitsin jini ne ya biyo shatin bulalar. Da ke ban saba ba suka mai da ƙurji ciwo. Cikin bala'i da masifa Sufi ya ce, ashe yau za a yi bala'i a garin nan. Na rantse da Allah shi ma sai na zama masa da nasa jinin. Bai wata wata bai sungumi wani dutse ya koma baya da gudu. San Malam Shamsu bai kula da shi ba, dan kansa yana ƙasa yana duba littafi. Da zuwan Sufi bayan malamin sai da ya daka tsalle kamar mai dakan fara, sannan ya dawo ya ta karkare ya maka masa akai. Bai samu tsakiyar kan ba, dan Malam Shamsu inuwa mutum ya gani ya wayoyo da sauri. Dutsen ya sauka a gefen fuskarsa, nan da nan jini ya fito da yawa. Ganin hakan ya sa Sufi rugawa a guje kamar a filin ceton rai. Su Ummi na hangen komai, ganin ya samu nasarar fitar masa da jini ya sheko da gudu, su ma suka falla da gudu don tserar da kansu. Ɗaliban makarantar suka miƙe a razane, Malam Shamsu ya dafe kansa da jini ke shatata. Nan da nan aka tashi daga makarantar. Da sauri malaman suka saka shi a mota aka kai su asibiti. A guje suka karasa gida suna fidda numfashin wahala. Mami da ke zaune ta kalle su da mamaki. Lafiya ku kuwa? Cikin nishin wahala sa gida ta ce, wani shegen malami ne dan iska. Malam Shamsu na gidan Lami ya mana dukan tsiya. Wai mun yi latti har da fasawa zai ba hannu. Wani katon ashar momi ta danna. Dan kan baba keran kan kaza kazar uban babarsa zai bata zai fasawa hannu. Na rantse da Rabbul Izzata ba zan haƙura ba. Ta miƙe da kira za ta shiga ɗaki, su fiye dakatar da ita. Ina zaki je momi? Zan je na rama mata. Tunda ku ba shegin da iya kai mata ɗauki banzaye. Dariya su fiye bayan ya taɓe baki. Ai sai dai ki je asibiti ki ƙarasa shi, dan ni ma tunanin fitan masa da nasa jinin. Alhamdulillah, ni na san ban yi haihuwar banza ba. Wallahi ban haifi kasalallu ragwaye ba. Da a ce baka fitan masa da shi ba da ni da kaina zan fitan maka da naka. Shi ma na je na fitan masa da nashi. Ki ma jisar ban da yake shashasha ki zauna ta tsulala miki bulala, ki kasa taɓa komai har sai da fitan miki da jini. Ni ban yi wannan sakarcin ba. Jaruma ce ni cikakken mace mai dakawa maza gumba a hannu. Cin uwar uban mutum nake. Baby ta zauna tana numfashin wahala ta katse ta da faɗin. Dan banzan hadde mana gorin wai ba mu da tarbiyya. A zuciya mumi ta waiwayo, shi Shamsu ne ya ce ba ku da tarbiyya? Dan kaza kaza uwar babarsa. Sufi da ke gefe ji ashar din ya zaro ido haɗe da matsawa kusa da Sagida. Cikin tsegumi ya ce, kina jin yadda mumi take sakin wani sabon samfurin ashar? Gida kanta ta yi. Yanzu nan nake nazarin anya mumu ku bata haɗa iri da barbusha ba. Ransa ne ya ɓaci. Ƙwarai kuwa, kin san inda Laura matsin burbura ce ta yanke mata cibi. Jasira da ke gefensa abin ya ɓata mata rai. Wai me yasa al'adar gidansu ta bambanta da na kowane gida? Inna mu cikin rawar murya ta ce, Asabe wannan zagin yayi yawa, malami ne fa. Turo tsohon ciki ta karasa kusa da Lauran. Na ce ki daina min katsalandan a harkata. Dan yana malami sai aka ce an bashi lasisin dukan min ƴata? Har ya biyo su da gorin ba su da tarbiya? Na ganin uwarsa ta zo yi min barkar sarayya, ta sace min guntun goron babansu. Don uwarsa bashi da labarin dan halin da tashi uwar ta yi. Ko ba a nan a gaban ki gamba ta ba mu labarin in an shanya kanzo uwarsa ke biyo dare tana kwashewa ba. To na zage sa na kuma na zage sa, shege dan abu kazar uba. Shiru suka yi suna sauraron ta, sai da ta gama zage-zagen ta ce Jasira ta zo ta ga hannun. Jikin ta sanye ta nuna mata, ita kanta ta san ba wani ciwo ba ne na a zo a gani, amma ka ta zara ido cike da kurarantawa. Kan bala'i, lalle Shamsu dan jakar uba ne. Banda iskanci haka illatar min da hannunki? Alƙur'anin Allah banda karama mata sai na illata masa hannu. Ganin Ado ya shigo a fusace yasa suka bi shi da kallo ransa a ɓace ke kallon su. Kowane irin ƴan jarabar yara ne. A kula Ado ko da wasa ka ƙara cewa ƴaƴana ƴan jaraba, sai dai ka kira na uwarka. A zuciya yayo inda take, na kira su Asabe sai me? Yanzu gashi nan ƴan sanda na kiransu a waje. Rashin tarbiyyar tamu yaushe za ta ƙare? Jiya jiya na kai su makaranta yau sun ɓara wa malami kai. Me zaki yi a kai? Ya ƙarasa yana zare mata ido. Cikin masifa ta cafe, ba tsinannen da zai kai min ƴaƴa police station. Babu shi sai dai a tafi da ni. Tsaki ya ja ya fice da sauri, sauran ƴan gidan suka mara masa baya. A sauran gidan suka laɓe suna hange, dukkan sa tsorace suke, duk da ba yau aka saba kai su police station ba. Ban san me yake ce musu ba, sun gari an tafi da shi Adam. Washe gari da yamma Alhaji Abu ya zo gidan, bayan ya sa Sufi ya masa iso wajen momin su. Cikin ladabi ya gaishe ta, ta amsa cike da jin daɗi. Yau babban mutum kamar Alhaji Abu ya durƙusa har ƙasa akan yana son ƴarta. Dama na zo ne na sanar da ke gaskiya, ni da gaske nake ina son Jasira. Idan an bani dama zan iya kawo kuɗin aure na a kowane lokaci. Wani irin farin ciki ne ya ziyarce ta. Dama ta sha alwashin sai ƴarta ta riga 'ya'yan zoɓo rodin kishiyar ta aure. Gashi cikin sauƙi Allah ya jefo mata tsuntsu daga sama gashashe. Ta samu babban mutum ɗan GRA mai kuɗi da kadara. Mummy na jikin ya shiru ya katse mata dogon tunaninta. Wata dariya ta yi wacce ta raya aranta wannan dariyar ta aji ce. Ba komai Alhaji, kada ka damu, na baka Jasara. Na san zaka kula da ita ko a yaushe zaka iya turowa. Murmushin nasara ne ya subuce masa. Yana da labarin ta shi yasa ya fara biyuwa ta kanta dan ya kasa gane kan yarinyar. Shikenan momi, insha Allah a cikin satin nan zan turo a gama komai. So nake a sa rana ko sati 4 ne. Zaro ido Asabe tai. Haba Alhaji, ina ma ga kuɗin aurar da 'yan mu cikin sati 4? Ai mu talakawa ne. Yana sane ya faɗa hakan dan so yake fara siye ta tunda idan ta na cin naira ne. Ba komai, na ɗauke muku siyan komai, daga ita sai kayan jikinta nake buƙata. Kuma in Allah ya so bana da ku za a je aikin hajji ke da baba. Har ga Allah ta so danne gudu da ta zo mata, amma ina ta kasa dannewa sai da ta rangada ta. Da mamaki ya kalle ta, cikin kunya kaɗan ta sadda kanta. Girgiza kansa yana mamakin halin matar. Wai wai, Alhaji farin ciki na kasa ɓoyuwa yayi. Gaskiya mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Ai ko a yau ma kawai ka turo. Dariya nasara ce ta kubuce masa. Yau yayi kusa sai dai mu bar shi zuwa jibi. An jima zan zo na gaishe da baban. Ya miƙe haɗe da ajiye mata bandar ɗin 'yan 500.
Suka yi sallama ya fice da sauri ta sa hannu ta ɗauke kuɗin, haɗe da cusa su cikin bireziya, tana kisma yadda za ta yi da su in ta haihu. Da daddare bayan baba ya dawo, Asabe ta taho da rawar jiki ta bashi labarin Alhaji Habu. Abin ya bashi mamaki, sanin halinta ya sa ya kaɗa kai cike da jin haushi. Ya dakata da kawo kuɗin sai na bincike a kansa, dan ba zai yi na ɗauki uwata na bashi ban san waye shi ba. Dariya Asabe ta yi, to me zaka binciko a kansa banda salalla? Ai ba wani abu da zaka ji sai tsaba ƴaƴan banki. Kuɗi ne da shi kamar bola, bashi da wani abu. In ka ji aibu a wajen mutum ai talaka ne, ga talauci ga baƙin hali. Allah ya sa ƙaruna ne, ba zan taɓa bashi uwata ba sai na yi bincike. Kin ga ajiye zancen nan a nan zuwa lokacin da na gama binciken. Ba ta rai tai, dama na san za a rana wai an saci zanin mahaukaciya. Duk wannan abin kana yi min ne kawai ni da ƴaƴana. Na rantse da a ce ƴaƴan Laura ne ba za ka yi masa haka ba. To haka Allah ya tsara Jasara sai ta riga su aure. Duk bakin cikin ku sai dai ku mutu. Allah ya ce yes, ba wanda isa ya ce no. Cikin kwana 3 Asabe ta yi uwa ta yi uba har sai da baba ya amince da a kawo kuɗin. Saboda ya gaji da fitinar da take kullum makota na jin su. Duk da ya san ya ƙyale ta ne kawai. 300,000 cif aka kawo kuɗin na gani ina so da na sa rana wata 2. Woho, ranar Asabar wata ya tsaka gida da katon cikinta wanda haihuwa ko yau ko gobe. Jasar banda kuka a ɓoye babu abin da take. Shi kansa Sufi ya fahimci Jasar ba ta son Alhaji Habu, sai dai ba su da yanda za su yi don mu wutar lantarki ce. Ranar da aka sa ranar, Alhaji Habu ya zo fuskarsa cike da farin ciki, ya samu abin da yake so. Ɗakin yayi Ado suka zauna. Magana yake mata tana amsawa da kyar, zuciyarsa ta daɗe da bashi ya kamata ya fara nuna mata damuwarsa a kanta. Tana zaune kanta a ƙasa, a cikin ranta ji take kamar ta je ta shaƙe shi saboda ƙiyayya. Ya matso kusa da ita sosai, turaren da ya saka ya daki hancin Jasara. Ta limshi ido tana jin ƙamshin turaren kamar ta yi amai. Hannunsa ya sa ya cifko mata hannu. A razana ta miƙe tana masa wani irin kallo. Shi ma tashi yana kallon ta da mamaki. Yarinyar da aka ce masa 'yar duniya ce riƙe mata hannu ta razana haka. Miƙewa shi ma bai tsorata ba sai janyo ta da yake ƙoƙarin yi jikinsa. Da dukkan ƙarfinta ta ture shi ta fitar ga ɗakin da sauri, idan tana zuban mata da hawaye. A tsakar gida ta ci karo da Mumi tana da fadafin ciki. Ganin ta tsorace sa Mumin kallon ta da mamaki. Cikin ɗakinsa ta shige ta zauna tana fidda numfashi haɗe da goge hawayenta. San ba ta ƙauna Alhaji Habu, tuntuni ta fahimce sa. Ta rasa yadda za ta yi, gashi wai ayo aka sa mata ranar aure da shi. Anya Mumin ta yi mata adalci? Da kira hawayen ta yi tsaya. Bayan shigowar ta gida ya turo yaro ya kira masa Momi. Bayan ta fito ya gaishe da muryarsa cike da in'ina. Dama kawai muna cikin magana da ita na ga ta shiga da gudu tana kuka ban san dalili ba. Ya karasa cike da nuna damuwa. Asabe Salati ta saki, ta ba shi haƙuri akan za ta bincika. Kuma za ta yi mata faɗa sosai don abin da ta yi bai dace ba. Shigowar ta gida ta hau faɗa, wato daga kawo kuɗin yau yau an shuka mata wata tsiyar ba? To wallahi ahir wannan karan ƙaryan mutum. Har ɗaki ta bi Jasara ta ce ta taso su fita unguwa. Bayan da ta iya haka ta saka hijab ko cikin ɗakin Momi bata koma ba. Suka fita suka bar gidan. Kan hanya banda masifa da mitar Laura ta musu jifa, saboda ba ta ƙauna a ce Jasara ta yi aure munanan ƴaƴanta ba su yi ba. Na riga na sha ara da na sha yasin, wallahi sai ki riga shi gun yaran ta aure. Banda masifa yau yau an fara shuka mana jaraba. Yau zan nuna wa Laura malaman ta ƙananan ƴan iska ne. Wajen malamin nan da soyayya ba ta bani labarin sa za mu. Mai gani ne shi da watsa makiyanka. Ko da sun kai birnin China sai yayi daga-daga da sassan jikinsu. So ne na sashi ya ci min uwan Laure. Kukan Jasara ne ya karu, babu abin da take ji sai kunci akan halin da kullum mahaifiyarta take ciki. Aka saka karasa wajen malamin, ko kaɗan Jasara bata so zuwa ba, sai dai tsoron ɓacin ran mahaifiyarta yasa bata yi mata musu ba. Suka shiga wajen malamin. Ƙasa ya baje ya ce dukkan su ɗora hannuwansu a kai. Bayan sun yi hauza na zane, bai jima bai dago kai na kaɗa su kamar ƙadangare. Cikin faɗa su bata fara bayani. Malam yau yau fa aka kawo kuɗinta amma dakatar da ita yi cikin nuna ya san komai fara bayani. Wannan auren ba mai yiwuwa ba ne. Na shiga uku ne Asabe, akan me? Taɓi baki yayi. Ƙasa dai ta riga ta rantse wallahi auren nan ba za a yi shi ba. Yarki wani shahararren mutum za ta aure, kafin nan akwai ibtila'i da ke bibiyar yarinyar nan, amma fa katse shi da ihun kuka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ni Asabe na shiga uku. Dan Allah malam ka taimaka min auren nan yayi mutum fa babban mutum ne mai kuɗi ne da arziki a GRA fa yake. Har alƙawarin aikin hajji min tsakani da Allah yaushe zan bari wannan damar ta kubce min, dan Allah malam a taimaka. Kura mata ido yana mamakin matar. Shi ba abin da zai iya yi akai amma ya san da zai mata. Murmushin ƙasai ta yi. Shikenan akwai mafita. Ki ba da kuɗin rago, insha Allah za mu yi sati muna aiki akan ta za a yi auren. A jiya zuciya Asabe tana hamdala. Yau malam yanzu na ji zance. Ani na san ba abin da zai gagare ku don kuna gani har hanji. Nawa ne kuɗin ragon? Cikin ko kula ya ce 20,000, kuɗin aikin kuma 15,000. Duka in kika haɗa 35 kenan. Zare ido Asabe tai, a taimaka malam kuɗin sun yi yawa. Au, kin san wahala aikin ne? To ni da ruhani za mu yi aikin. Dole sai an nemo su an sai musu abin da suke so. Turaren da zan yi wurdi da hima na kira su 50,000 ne. Kawai a sadaka kika samu, akwai sauran wanda ne wani ciyaman aiki da shi. To malam nagode Allah ya biya. Zarar kuɗi ta daga cikin brazier ta irga kuɗin cif ta ajiye masa. Suka yi sallama akan za su dawo bayan kwana 3. Suna fita malam ya kwashe da dariya ya samu na cin kaji a bagas. Bayan sun koma gida cikin daren Asabe naƙuda ta kama ta, ta sha wahala. Laure ce ta taimaka mata ta haifi 'yan biyu duka maza. Tana killar ido ta hango maza ne, ta saki guda da sai da Laure ta tsorata cikin murna ta ce, "Alhamdulillah, Allah mai iko, yau ƙaryar maƙiya ta ƙare. Allah ya danƙa min 'ya'ya maza har biyu lokaci ɗaya." 'Ya'yan gidan kowa ya murna samun ƙaruwa da suka yi. Duk da Momi na jefa Laure da 'ya'yanta bakan magana, hakan bai sa sun ɗauke ƙafa ba. Haka suka dinga haba-haba da ita.
Alhamdulillah, to ‘yan tsakar gida, a nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 8. Ku ci gaba da kasancewa da tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da comment na ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.